Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ta ce yanda za a yi ta koma gidan su Khalifa da zama kuwa, wannan sai idan Allah ya kai mu wayewar gari gobe lafiya. Idan na zo sai mu san abin yi. Ba kowa a gidan sai Fatima ita kaɗai, sauran ƙannenta suna makaranta, yayin da gwaggonsu Abu ta tafi barkar haihuwa da aka yi musu. Ta ƙarasa tankaɗen garin tuwon da take ta kai kicin. Ta share gidan, ta ɗora ruwan tuwon, sannan ta koma kan tabarma ta ɗauki wani littafi na addu'a tana dubawa mai suna Du'a'ul Mustajab. Zuwa can ta ajiye, ta kwantar da ɗanta kan filo, tana tunanin auren da za a yi mata da Malam Musbahu nan da lokaci kaɗan. Har yanzu dai Malam bai yanke lokacin da za a yi bikin ba. Haka zalika Musbahu bai taɓa kiranta da sunan zancen ba. Kunyarta yake ji kamar yadda ita ma take bala'in jin kunyarsa. Kafin Malam ya furta cewa zai haɗa su aure, Malam Musbahu ba wanda ya fi shiri da shi a yaran gidan sai ita. Tun tana ƙarama Musbahu ya fi ƙaunarta fiye da kowane ɗa a gidan. Fiye da kowane ɗa a gidan nan, duk abin da ya samu kafin ya ba kowa sai ya bata. Har sai da mutane suka shiga zargi ko dai son ta yake yi. Ganin bai furta ba ya sa aka watsar, haka ita ma take bala'in ƙaunarsa. Tun lokacin da bata sani ba Musbahu ba ɗan gidansu ba ne, ballantana da ta mallaki hankalin kanta ta gane Musbahu maraya ne. Ya haɗu da zaluncin matar kawunsa har Malam ya amshi ragamar rigimar riƙonsa. Sai tausayinsa ya sa take ƙara ƙaunarsa. Suka riƙe shi tamkar ɗan gidansu. Banda wannan lokaci da Malam yake gaya mata, da ya gaya mata mutanensa cewa zai bawa da ya gaya wa mutanensa cewa zai ba wa Malam Musbahu auren ɗiyarsa Fatima. Sannan da yawa wasu suka san ba Malam ba ne ya haifi Musbahu ba, saboda yanda Malam ɗin da ita Gwaggo Abu ɗin da ƴaƴansu ke matuƙar ji da Musbahu. Shi ma haka ya zamo ɗan halak a gare su. Ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya gun soyayya a gare su, kyautata musu tamkar su suka haife shi. Ko da yake a koda yaushe yana gaya wa Malam cewa bai taɓa ƙaunarsa a matsayin iyayen riƙo ba, kullum a matsayin mahaifa yake ɗaukar su, wanda ba shi da kamar su a duk faɗin duniyar nan, kamar yadda yake da tabbacin su ma haka suka ɗauke shi. Rayuwa suke a gidan mai daɗin gaske, gashi dai ba su da abin duniya sai rufin asirin Allah. Abin da yake sa suke jin daɗin rayuwar shine girmama junansu da ƙaunar juna da ake yi saboda Allah, da tarbiyyar da ta ratsa duk ɗan da yake na gidan ne. Nisan da Fatima ta yi cikin tunani ya sa har ruwan da ta ɗora bisa wuta ya dinga tafasa. Ta manta da shi, sannan mutum na tsaye a kanta. Bata ji takunsa a lokacin da ya shigo ba, balantana sallamar da ya yi mata. Sai da ya tsuguna gabanta ya ce, "Fatima, wani irin tunani kike haka kina yarinya ƙarama mai ƙanƙantar shekaru haka? Ina ke ina wannan tunanin?" Kafin ya gama rufe baki Fatima ta tashi da gudu, jikinta na rawa, za ta shige ɗaki. Musbahu ya miƙe shi ma yana murmushi ya tare ƙofar da za ta shiga. Yana murmushi ya ce, "Fati, haka za mu zauna ko da yaushe kina guduna kamar dodo? Tunda Malam ya ce ya bani ke, ban ƙara magana da ke ba. Ko gaida ni ba kya zuwa ki yi, ina dalili?" Kan Fatima na ƙasa kamar za ta nutse a gun saboda kunya. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Ya ce, "Je ki ki gama tuwon, kuma kada ki ƙona mana tuwon. Kuma kada ki ƙona mana tuwo, amma fa lallai yau ke za ki kawo mana tuwo ni da abokina Mansur. Idan har ba za ki kawo mana da kanki ba, bana cin tuwon. Idan kin yi kada ki aiko da shi, zan kwana da yunwa." Bai saurari abin da za ta ce ba ya fice ya bar ta tsaye kamar an zare mata jijiyoyin jikinta. Tana kallon yadda ruwa ke tafarfasa a kan wuta, amma ta kasa tashi ta yi talge. Hankalin Fati ya tashi ƙwarai da gaske. Idanunta suka cika da ƙwalla har ji ta yi ƙirjinta ya yi mata nauyi. Numfashinta yana sama-sama kamar zai ɗauke.
Tun tasowar Fatima babu wani ɗa namiji da ya taɓa cewa yana son ta, ta amsa mai, ballantana maganar soyayya ta haɗa ta da shi. Shekarunta 16 da haihuwa. Ajinta huɗu a secondary, tun tana shekara 15 ake cewa ana son ta. Kasancewar yarinya ce da Allah ya hore wa kyau ba na misali ba, abin sai wanda ya gani. Sannan tana da shiga rai yanda ka san wadda aka tsuma ta da maganin farin jini. In dai namiji zai ga Fatima sai yayi sha'awar a ce matarsa ce, saboda bayan kyawun ga natsuwa, ko magana Fati take ka san ta samu tarbiyya irin wadda duk ɗa namijin arziki yake burin mallaka a matsayin matar aure. Shigowar gwaggonta Abu ya sa ta tashi da gudu ta wuce 'yan rumfar kwanon da ke gaban kicin ɗinsu, inda suke hura wuta. Gwaggo ta riƙe baki, "Fatima, yau me ya same ki? Sai yanzu ake targen tuwon? Kina sane da cewa bana son a yi tuwon dare a gidan nan." Fati bata saba ƙarya ba, don haka ta yi saurin kallon idanunta kaɗai. Gwaggo dai ta san akwai abin da ke damunta yau. Abinka ga babba ballantana wanda ya haife ka. Ta jima tana nazarin fuskar Fatima sannan ta gyaɗa kai ta wuce ɗaki. Har Fati ta gama tuwo a sanyaye jikinta yake. Ko magana aka yi mata da ƙyar take amsawa. Hatta shi kansa bakinta ya yi mata nauyi. Bayan sun idar da sallar isha, tana zaune kusa da Gwaggo sanye da hijabinta da carbi a hannunta. Tana ja hawaye sai neman zubo mata suke yi tana maida su don kar Gwaggo ta gane ta yi mata tambayar da za ta gagara amsawa. Amma ina, dole ta tashi daga gun. Ta shiga ɗakin da suke kwana da ƙannenta. Ta zauna tana sharar ƙwalla. Har Gwaggo ta shigo ta zauna kusa da ita cikin sanyin murya da tausayawa irin na ɗa da mahaifi. Tace, "Fatima, na san duk abin da zai dame ki bai wuce maganar aurenki da Musbahu ba. Fati, kada ki cutar da kanki. Idan ba kya son Musbahu, kina sane malam ba zai miki ba. Shi ma tun farko abin da yasa ya ce ya bashi ke kai tsaye dan ya san daga ke har Musbahu babu wanda ba zai yi masa biyayya ba. Sannan ya yi la'akari da cewa ke da Musbahu akwai ƙaunar juna mai ƙarfi a tsakaninku tun kafin ku mallaki hankalin kanku, ku san ku waye ku a rayuwa." Fatima ta ce, "Gwaggo, ina son Yaya Musbahu saboda ba shi da maƙosa da mace za ta ƙi shi. A asali ma ban ga abin da babana zai buƙata in ƙi masa ba. In ji ina ƙin sa a matsayin ku na iyayena. Biyayyar ku a gare ni wajibi ce. Wannan damuwar tawa ba ta da nasaba da ƙin Yaya Musbahu. Sai dai ni kaina ban san abin da ya shiga zuciyata ya tsunduma ni a baƙuntar rayuwa a yau ɗin nan." Gwaggo ta yi murmushi ta ce, "Ai baki shiga baƙuwar rayuwa ba Fatima. Sai ran da kika shiga gidan aure, kika zamo matar aure, lokacin ne zaki shiga cikin baƙuwar rayuwa wadda baki santa ba. Amma da sannu sai ki zama 'yar gari, har wata rana ki gaya wa wasu yanda aka gaya miki. Kowace mace sai da ta shiga irin wannan baƙuwar rayuwar. Tashi maza ki kai wa Musbahu abinci, daga yau haka zaki dinga yi." Bayan gwaggon ma ci gaba ta yi da zama ta kasa tashi, har sai da Gwaggo ta leƙo ta ƙara yi mata magana. Sannan ta fita ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin Musbahu da ke zaure. Ta yi sa'a ba kowa a ɗakin, ta ajiye da sauri za ta fita. Sai gashi ya fito daga toilet. Ya ce, "To dawo ki daina murna, dodon naki yana nan. Har wani rawar jiki kike zaki gudu ko?" Ta yi murmushi ta tsuguna dab da gado ta rufe fuskarta da hijabi. Ya zauna a kan kujera ya ce, "Fatima, ki rufe fuskarki yanda kike so saboda kina da abin rufewa. Mace kyakkyawa irin ki ta isa ta yi irin kowace yanga ga kowane ɗa namiji, ko waye shi, ballantana almajiri kamar ni." Fatima, tun lokacin da Baba ya buɗi baki ya kira sunana har sau uku, hankalina a tashe na dinga amsa masa, saboda ban san wace magana zai gaya min ba, wadda har ta sa ya yi min irin wannan kiran. Tun kafin ya gaya min na san duk abin da zai gaya min ɗin magana ce da muhimmancinsa ta isa. Fatima, malam ya buɗi baki ya ce da ni Musbahu na baka auren Fatima. Wallahi Fati ban taɓa kwana a zaune ba. Yanda na ga rana haka na ga dare. Hankalina ya tashi ƙwarai da gaske.
Ba don komai ba sai don tunanin da me zan riƙe mace kamar ke Fatima. Ina sane da cewa mutane da dama suna tunanin ina son ki ne saboda yanayin shaƙuwar mu tun kina ƙarama. Ni ma ina ƙarami, to Allah ya sani Fatima, ina matuƙar ƙaunar ki saboda haɗuwar jini da Allah kan haɗa tsakanin mutum da mutum. Amma Allah ya sani tunda nake ko da wasa ban taɓa kallon ki da wata siffa ko da wata manufa ba. Bayan ƙawata, ina kallon ki ne a matsayin bayan ƙanwata. Ina kallon ki ne a matsayin ƙanwata wadda muke ciki ɗaya. Yana magana ne cikin yanayin tausayi. Tausayin kai, muryarsa ƙasa-ƙasa yana mata wani irin kallo. Lamarin ya jefa ta cikin sabon tashin hankalin da ruɗani. Idanunta suka kama zubar da hawaye. Fatima, ban taɓa tunanin akwai lokacin da zan iya zama in miki maganganu makamantar wannan ba, saboda kallon ki nake kamar ƙanwar da muka fito ciki ɗaya. Shi yasa na yi ta jinjina wa yanda zaman aure zai kasance tsakanina da ke. To amma a safiyar yau abokina Mansur ya sauya min tunani a kanki. Ya ce da ni, tunda aure bai haramta tsakaninka da Fatima ba, ba yanda za a yi kunya ta hana muku nishaɗantar da zuciyoyinku ta hanyar soyayya. Shi aure da kuke gani babu abin da yake riƙe shi ya zauna lafiya sai soyayya. Ya jawo abinci ya kama ci yana cewa, Fatima, har na rasa da wace kalma zan yi amfani a bakina kan yi wa Allah godiya da ya azurta ni da mace kamar ki. Fatima, ina son ki wallahi, don Allah ni ma ki ce kina so na in ji daɗi. Bai aune ba sai kawai ya ga ta tashi ta faki idonsa ta fice daga ɗakin a guje. Ya ƙyalƙyale da dariya har da tafa hannu. Ya ce, Allahu Akbar. Fati manya. Shi abin da yake bashi mamaki shine wai an wayi gari shi da Fatima sun zama masoya. Soyayya kuma irin ta aure. Tabbas Allah ya amshi ran mahaifinsa ya zamo maraya, sai dai shi maraya ne wanda ya yi rashin mahaifa, amma ba wanda ya rasa iyaye ba. A rayuwa iyaye suna da yawa, wa mahaifa ne ƙwara ɗaya kacal. Shi kam Allah ya yi masa baiwa da iyaye na gari. Ya girgiza kai yana murmushi. Ƙarfe 10:50 Hajiya Saudat ta faka motarsa a ƙofar gidan su Ummi. Ta sha ado da wata galleliyar shadda maroon kala. Ta yi kyau kasancewar su kam Allah ya hore musu kyau da son gayu. Ita mijinta ba wani mai wadatar zuciya ba ne sosai. Kun san ita ce mai kuɗin, dan 'yar kasuwa ce. Daga ƙasar Dubai ake kawo mata kayan sawa na mata. Koyaushe gidanta cike yake da mata, business take yi ko ta ina. Ita kam Alhaji Muhammad ne asalin bata jari, amma duk da haka ba sa gani. Ta shigo uwar ɗakin Hajiya Hauwa tana kwance kan gado. Ummi na kwance gefenta, zancen Khalifan dai suke. Saude ta ce, ki tashi mana tun yanzu ki fara shirya kayanki, dan da kaina yau zan kai ki gidan Alhaji Muhammadu. Can za ki zauna, ni zan gaya masa cewa tunda Allah ya yi wa mahaifinku rasuwa ya zama dole a tallafa wa Yaya Hauwa gun riƙon ku. Na san dai idonsa da kunya, ba zai ce ba za ki zauna mai a gida ba. Sannan ita Hajiya Maijidda na san za ta yi farin cikin zaman ki a gidanta, dan za ta ga cewa haka zai sa ta samu fada a gunmu. Ke kuma idan kin je ba cewa aka yi ki saki jiki kina bacci ba. Yaƙin neman zuciyar Khalifa za ki yi ko ta halin ƙaƙa. Sannan ki dage da kyautatawa uwarsa. Yin hakan ne zai sa in ya dawo daga Germany ko bai son ki da kansa ita za ta kalli kyautatawar da kike mata ta tursasa shi ya aure ki. Kin san son uwa shine son ɗa. Hajiya Hauwa ta ce wannan shine hanya mafi dacewa. Zuciyar Ummi fari ƙal sanda ta gama sanya kayanta suka nufi gidan su Khalifa. A bisa hanya Hajiya Sauda tana ta wassafa mata yanda za ta yi amfani da damarta duk sanda take da shi don jan hankalinsa. Ummi jinta kawai tana ɗura mata a zuciyarta. Daga Alhaji har Hajiya Maijidda sun nuna jin daɗin zaman Ummi a gidan. Daman faɗa ne bana so na yi a samu matsala. In ba haka ba idan Hauwa da duk yaranta suka ce za su zauna a gidan nan, riƙe su zan yi insha Allahu. Ɗaki guda aka ware wa Ummi a gidan su Khalifa kusa da na Mama.
Akwai gado da dressing mirror da toilet a cikin ɗakin. Tun a ranar da ta je gidan aka gama wannan, Mama Maijidda ta ce da ita, "Gidan nan gidanku ne, kin sani. Ki ɗauki kanki fiye da yadda kike rayuwa a gidan iyayenki. Duk abin da kike so akwai su. Idan ma babu, kada ki gaya wa kowa, ki gaya min. In har da kuɗi za a siye shi, zan saya miki Ummi." Bata zo gidan nan don cutar da Khalifa ko iyayensa ba. Don haka za ta nemi soyayyar Khalifa a bisa hanya ta gaskiya da tsakani ga Allah. Ta tashi ta buɗe ƙofar sakamakon ƙwanƙwasawar da ta ji ana yi. Ɗaya daga cikin 'yan matan da ke aiki ne ta ce da ita, "Mama ta ce in zo in ce miki an gama sanya abinci a tebur, ki fito ki ci." Ummi ta ce, "Ki ce ina zuwa." Har 'yar aiki ta tafi ta kira ta ta ce, "Meye aikin ki a gidan nan?" Ta ce, "Wanke-wanke, wani lokacin ina yin girki." Ta jinjina kai ta ce, Waye yake dafa abincin da Yaya Khalifa yake ci?" Ta ce, "Yana da ƙyanƙyami, bai yadda da abincinmu ba shi da bai yarda da abincinmu da shi da abbansa. Mama ke dafa musu abinci, sai dai mu taya su shirya tebur kawai." Ta ce, "Yanzu ya dawo?" Ta ce, "I, yana falon da suke cin abinci shi da iyayensa." Cikin zumuɗi Ummi ta koma ɗaki gaban ƙaton madubi. Ta tsaya tana kallon surar jikinta. Daga sama har ƙasa tana tambayar kanta, shin tana da tagomashin da za ta iya jan hankalin namiji kamar Khalifa? Ta fito falo cikin yauƙi, Khalifa yana zaune kusa da abbansa kan kujerar zaman mutum uku. Sanye yake da baƙar coat da wandon su. Zahiri da baɗini Khalifa yayi kyau ba na wasa ba, kamar yadda yake kyau a idon kowace mace, ballantana Ummi da ta mutu a cikin soyayyarsa. Ta gaida su gaba ɗaya. Kallo ɗaya shi ma Khalifan ya yi mata ya maida kansa ga jaridar da yake dubawa. Ƙafarsa ɗaya tana kan ɗaya. Mama ce ta ce da shi, "Khalifa, ga ƙanwarka nan Ummi ta dawo nan gidan da zama." A nan ne ya ɗan ajiye jaridar a kan cinyarsa ya kalli Ummi suka haɗa ido. Ya yi mata murmushi taƙaitacce ya maida ganinsa ga mama ya ce, "Ya yi daidai. Hakan kin ga kin sami mai taya ki zama." Tsigar jikin Ummi ya dinga tashi sakamakon murmushin Khalifa da ta gani, kuma ita ya yi wa murmushin. Ƙarfe 9n dare Khalifa ya tashi ya wuce ɗakinsa, ya ƙara yin wanka ya sauya zuwa blue ɗin jeans da farar t-shirt, ya zuba wani mai tsadar takalmi, ga farin gilashi ɗan siriri ya manna, ya fesa turare ya dawo falon da iyayensa ke zaune. Ya rusuna dab da abbansa ya ce, "Abba, ba ni aron makullin motarka, za ni unguwa in dawo." Ba musu ya zaro key ɗin ya damƙa masa ya kalli mama ya ce, "Mom, sai na dawo." Ta sha kunu sosai ta ce, "Ina za ka a wannan daren?" Ya duba agogo ya ce, "Mom, wani abokina zan duba a asibiti, da asubahi za a tafi da shi Egypt." Ta rasa abin da za ta ce sai kallo ta bisa da shi har ya fice, kamar yadda ita ma Ummi ta lalace kan kallonsa. Tabɗijan, ashe jan aiki ne a gabanta. Khalifa bai dawo ba sai 2:30 na dare. Yana shiga ɗakinsa ya faɗa bisa gado, bacci yayi awon gaba da shi. Da sassafe Ummi ta riga kowa tashi a gidan. Ta yi wanka ta tsara ado za ta shiga kicin. Sa'ad da ta yi ta gwanar iya girki ce da kwalliya. Ta yi course ɗin wannan abubuwan guda biyu a gun hajiyarta. Mama ta fito wurin ƙarfe 7:30 tana shirin haɗa wa Abban kayan tea saboda fitar da zai yi da wuri. Sai ta ji ƙamshin girki ya gama ɗakin. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.